Gaskiya, in jaddada imani, ko dai ya zamo mina sidiqi ko mina tasadduqi. Fa asaddaqa ay fa atasaddaqa, in yi sadaka, ko fa asaddaqa, in gaskata saƙon da annabi ya zo da shi, ɗoriya akan gaskatawar da nake da ita. Wa akun mina salihin, kuma in zamo cikin bayi na gargari. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba wata rai da Allah yake ƙara mata daidai da sakan ɗaya in lokacin mutuwar ta yi. Wallahu khabirun bima ta'malun, kuma Allah mai baku labari ne da dukkan abin da kuka kasance kuna aikatawa. To kaga wannan yake nuna mana, ya ƴan uwa, lallai lallai a yanzu ne muke da damar aiki, a yanzu ne muke da damar tuba, a yanzu ne muke da damar yawaita ayyukan alkhairi da karanta ayyukan sharri, kafin damar da ko kana so ko baka so za ta zo maka. Kuma idan ta zo, in baka tuba ba, babu damar tuba, in kuma baka yi aikin alkhairi ba, babu damar aikin alkhairi. Iya abin da ka aikata kawai shine rabanka. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku sallama masa, ku miƙa wuya gare shi tun gabanin azaba ta zo muku babu zato ba tsammani, kuma babu wani maganar taimako a wannan lokaci. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani muna da dama ta dukkan wani abu da aka ce mu yi, mu yi kafin lokacin mu ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Umama, ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu, sau da dama mutane suna sakaci da su, sai sun rasa su sai kuma su zo suna cizon ɗan yatsa. Manzo Allah ya ce as-sihhatu wal faragh. Lafiya, kaga lafiyan nan ba ƙaramin jari bace, ita ce ƙashin bayan rayuwa. Bayan halitta da Allah ya yi da imani da ya bayar, ba wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam da ta kai lafiya, da ita ake komai. To amma da yawan mutane ba sa ɗaukan lafiya tana da mahimmanci wajen yin abin da ya kamata da ita, bautar Allah, neman arziki na halal, gujewa dukkanin abin da zai zama sanadiyyar salwantar ita wannan lafiyar. Sai lokacin da mutum ya zo ya rasa lafiya, sai kuma ya zo ya ta da na sani, ya ta nadama. Za ka ga sau da dama idan mutum bai da lafiya ya fi son ya yi ibada. To abin tambaya, lokacin da yake da lafiya kuma fa baya yi. Da yawan mutane haka ɗabi'ar ɗan adam take mafi yawa. In karatun Ƙur'ani ne, sai kaga wani sai da bashi da lafiya yake so yayi da yawa, da yake da lafiyar baya yi. Idan yawan sallah ne, sai kaga mutum sai bayi da lafiya sai ya zo ya ta ƙoƙarin yayi sallah, lokacin da yake da lafiyar ko yana yi ba kamar haka ba. Idan sadaka ce, sai mutum bayi da lafiya sai kaga yana ta yunƙurin yayi sadaka, amma lokacin da yake da lafiyar bai damu da ya haka ba. Idan istighfari ne daga laifuffuka, sai kaga lokacin da yake da lafiya hankalinsa bai fi kaiwa zuwa can ba, amma lokacin da bai da lafiya sai kaga kullum kuma yana riƙe da carbinsa yana lazumi. To ba a ce ba a'a, amma ina ma dai a ce kayi hakan kafin hakan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen aikin alkhairi shine wanda kai shi lafiyar kalau, kana jin kana tsammanin za ka yi tsawon rai, ba sai da ka fara tuno mutuwa ba, sai da alamomin ƙarewar al'amuranka suka fara bayyana a gare ka ba. Kuma da yawan mu abin da yake sa muke haka wahayi ne na shaiɗan. Mutum idan yana da lafiya yana tsammanin ba zai mutu ba yanzu. Mutum idan yana yaro yana tsammanin shi ba zai mutu ba sai ya tsufa, da sauran lokaci. Wannan tunanin da shaiɗan yake sa mana a rai na cika mu da buri da nuna mana cewa ai da sauran lokaci, wallahi ruɗi ne. Babu wani sharaɗi da kai da Allah na cewa sai ka kai shekara kaza zai karɓe ka. In ka tuna ma wasu sa'anninka ba su kawo yadda ka kai ba.
In ka tuna wani ma bai zo duniyar da rai ba, a mace aka turo shi yayi kurosin ya wuce kawai. In ka tuna wani da lafiyarsa lau ya kwanta akan gobe zai tashi, tashin da bai ba kenan, sai tashin zance. To ya kamata ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa da wasu, kai ma ka rinƙa ƙidanya kanka a ciki. Domin duk wanda ya mutu, da zaka ce da shi wani gobe zaka mutu, zai ce maka a'a. Kamar gyangyaɗi ne haka abin yake zuwa wa mutane. Shikenan sai dai a yi ta magana amma zancen ya wuce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abdullahi dan Umar bayan ya dafa kafaɗarsa ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil. Kullun ka zama a duniya kamar baƙo ko mai tsallaka hanya. Me wajhu tashbih tsakanin mazaunin duniya da baƙo? Me wajhu tashbih tsakanin mazaunin duniya da mai ƙetare hanya? Ma'ana kullun ka zama a cikin kintsi da shiri. Baƙo a ɗabi'arsa, ko mun kyan masaukin da aka bashi, ko mun hidimar da ake masa, ko mun kyan masauki da aka bawa baƙo da kuma hidimar da ake masa, za ka ga kayansa kullum a shirye suke, saboda ya san ba zama ya zo ba, kuma yana tattalin komai don kada ya manta wani abu a wani waje. To haka ake so ka zama a duniya, domin kai baƙo ne, kuma dolen dole za ka tafi. To haka nan mai ƙetare hanya, babban titi, ba ka yi masa tafiyar taƙama. In za ka ƙetara sai ka kalli dama, ka kalli hagu, ka tattare rigarka, sai ka shuɗa a guje. Dukkan titi ba za ka shiga tsakiyarsa ka zauna ba, in dai babban titi ne, kai ka san ba wajen zama ba ne. To haka duniya take, ba wajen zama ba ce ga mai rai. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi dan Umar da dukkanin sauran al'umma baki ɗaya. Abdullahi dan Umar ya ce tun daga wannan lokacin da na ji wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ni kuma sai nake ɗorawa da tawa: idza asbahta fala tantaziril masa, wa idza amsayta fala tantaziris sabah, wa kuz min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Ya kai dan uwa, dan an wayi gari da kai ba tabbas ba ne za a kai yamma da kai. Dole akwai ranar da za a wayi gari da kai amma ba za a kai yamma wannan ranar da kai ba, kuma wannan ranar baka san wacce ce ba. Shi yasa Bahaushe ya karin magana ya ce ajali ko rai cinikin ɓoye. Ana an siyar amma baka san an siyar ba, kuma naka ne. Da haka Abdullahi dan Umar ya ce wa idza amsayta fala tantazir saba wa khudh min sihhatika limaradik. Kuma ko ba tsufa akwai mutuwa, ko ba mutuwa akwai tsufa. Ballantana duka biyun akwai su ga wanda ya tsawon rai. Zaka tsufa lokacin da kana ji kana gani wasu damammaki za su kubuce maka, wasu abubuwan kana so ka yi amma baka da damar yi. To sannan kuma uwa uba za ka zo ka nemi rayuwar ka rasa ta. To maganin irin wannan nadama da maganin irin wannan da na sani shine mutum ya tsara wa kansa da kansa lokaci na ayyukan ibada. Ba ana nufin ka zo ka ƙirƙirar wa kanka wasu ayyuka na ibada wanda babu su ba, a'a, wanda shari'ar ta ce ka yi ka kula da su. Ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama awa 24 ya yake gudanar da ita. To a nan ne ake cin ribar rayuwa, a nan ne ake tattali, a nan ne idan an mutu ba za a yi nadama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk motsi akwai ibada da yake wa Allah. Ko bacci yake yi akwai ibada da yake yi, domin a cikin bacci idan zaka juya akwai zikirin juyawa a cikin bacci. Zaka kwanta ɗin akwai zikirin kwanciyar.
Kafin baccin ya ɗauke ka, akwai surori na Ƙur'ani da manzo Allah yake karantawa, sai cikin dare yake karatunsu, zikirinsa ne na dare. To haka nan idan ka farka daga bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya farka daga bacci, bayan yayi zikirarrukan farka daga bacci, yakan karanta ayoyin ƙarshen surata Ali Imran: Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har izuwa ƙarshe. Nana Aisha tace yana karanta wannan. To haka nan an tambayi Nana Aisha yaya rayuwar Annabi take, tace kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, duk motsinsa ambatan Allah ne. Ya tabbata cikin hadisi na Sunan na Imam Tirmidhi, wani mutum ya zo ya tambayi Annabi ya ce, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad khasurat alayya fa akhbirni bi shay'in atathabbathu bihi. Yi na yi bari na bari na musulunci suna da yawa, amma menene abin da zaka koya min wanda zan yi riko da shi da zai sauƙaƙa min abubuwan kuma ya tare min su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Kar ka yadda harshenka ya rinka bushewa face kana yawan ambatan Allah. Yana daga cikin abin da ke jawo baki ya bushe, ko dai yunwa ko kuma yin shiru ba a magana. To kar ka bari bakinka ya bushe, rinka motsa harshenka amma da yawan ambatan Allah. Abdullahi dan Amru dan As, kamar yadda Imam Abu Dauda ya rawaito, ya ce na kula da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen zama guda ɗaya yakan faɗi wannan kalma sama da sau 100: Rabbi gifirli wa tuba alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tuba alayya innaka antat tawwabur rahim. Sannan a hadisin Ummu Habiba tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake yin sallah ta nafila raka'a 12 a wuni, to Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna. Tace tunda na ji Annabi ya faɗi wannan, ban taɓa kuskure musu ba. Raka'a 4 kafin azahar, raka'a 4 bayan azahar, raka'a 2 bayan magriba, raka'a 2 bayan isha. An ka haɗa 12, sunanin rawatib kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce raka'atal fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ladan raka'atanil fajri ga wanda yake lura yake dagewa da yi yafi duk duniya da abin da ke cikinta. Wani daga cikin sahabbai, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi asharu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya tak na Alƙur'ani za a bashi lada 10. Shi kuma duk lada ɗaya daman ana ninka shi ne, za a bashi kyakkyawan lada guda ɗaya kai, duk kuma kyakkyawan lada guda ɗaya in kai Allah zai ninka maka shi 10, bisa ga ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Sai manzo Allah ya ce wala aqulu alif lam mim harf, walakin al alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harf. Ban ce muku alif lam mim harafi ɗaya ba ne, wanda ya karanta daidai da alif lam mim harafi uku ya karanta, domin alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun ma harafi ne. Kaga alif lam mim kaɗai ka karanta harafi uku na Qur'ani, da harafi ɗaya lada ɗaya, duk lada ɗaya an mai da shi 10, kaga ka karanta ka samu lada 30. To da haka yana daga cikin abin da za mu tara wa kanmu da kanmu ladaddaki da shi shine yin abubuwa waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama daki daki, kama daga zikirarrukansa, kama daga sallolinsa na nafilfili. Wannan fa duk ana magana bayan farilla ta samu gindin zama. Domin sau da dama mutane idan ana magana akan ayyukan alkhairi da falala, tunaninsu yakan tafi zuwa ga nafila, wanda ita nafila ba ta samun gindin zama sai farilla ta yi ne ta cika. In farillar ka bata cika ba ka damu da nafila, to duka biyun ka rasa. Shi yasa malamai suka ce da ka kwana kana sallah ka rasa sallar asuba, wanda ka kwana kana bacci ka samu sallar asuba. Saboda duk sallar da za ka yi a dare wacce ba ta farilla ba, ta farilla ta fita. Hadisi ya zo cin sai Muslim, hadisin Abu Zar al-Ghifari, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa da kansa a hadisi kudusi: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba da wani abu da na fi so sama da farillar da na ɗora masa. Shi yasa wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim, hadisin Sufyan ibn Abdullah, ya ce: ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay, a adkhulu al-janna? Qala na'am. Yace: ya ma'aikin Allah, ba ni labari, da zan yi sallolin farilla, ni ba ruwana da nafila, ba zan ba. Wa sumtu Ramadan, zan yi azumin Ramadana, ba ruwana da na nafila, ni ba zan yi ba, amma zan yi na farilla. Wa ahlaltu halal, ay fa'altuhu mu'taqidan hillahu, na aikata abin da na san halal ne, ina mai kudirce halaccinsa. Wa haramtu haram, na guji haram tare da ƙudurin jin cewa haramun ɗin haramun ne, domin nisanta haram ma bautar Allah ce, kamar yadda aikata wajibi shi ma bautar Allah ne. Amma sharaɗi shine kowanne ka yi shi da me? Da niyya. Innamal a'malu binniyat. Da za ka bar wani abu mara kyau amma ba da niyyar bautar Allah ba, Allah ba zai baka lada ba. Haka da za ka aikata wani abu mai kyau amma kai baka yi shi dan bautar Allah ba, Allah ba zai baka lada ba. An gane ko? To ya ce ni idan dinne waɗannan abubuwa ban ƙara da na nafila ba, a adkhulul janna, duk da haka zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce bala, zaka shiga. Da ya juya ma a ruwayar Bukhari, sai Annabi ya kalli sahabbai ya ce aflaha wa abihi in sadaka. Wallahi ta farar ɗaya zai shiga aljanna, na rantse da wanda ran babansa ke hannunsa, in dai ya cika maganar da ya faɗa. Shi yasa Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari yayi babi, ya ce babun wanda ya takaitu da ayyukan farilla zai shiga aljanna. To mu yi hattara, yana daga cikin sharri da ruɗin shedan, idan ya san ba zai iya hana ka bautar Allah ba, to sai ya zo ya shagaltar da kai da nafilfili akan farilla. Kaga mutum yana da ƙwazon walaha, yana da ƙwazon shafa'i da wuturi, yana da ƙwazon raka'atul fajiri, amma ba yi da mai da hankali wajen yin sallolin farilla, yana wasa da farilla. Wannan ko shakka babu asara ce, domin yadda lissafin yake, in an je lahira farillarka ake fara dubawa. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi a ranar lahira na haƙoƙin Allah da suka hau kansa shine maganar sallah. Manzo Allah ya ce idan sallarsa ta cika, da sallarka ta cika, to nafilarka ma ba ta da waje, ba za ma a kalle ta ba. Amma idan farilla ta samu matsala, to nan ne ake cewa a nemo nafilfilinsa a gani, a zo a cika masa da su. So da haka ya kamata mu kula a lokacin da ake maganar ayyukan alkhairi, farkon abin da yake fara zuwa kwakwalenmu na filfili, to ba wannan ake nufi ba. Farilla ita ce wajibin da ya kamata ta fara zuwa a kwakwalenmu. Mu zama muna kwatantawa irin yadda sahabbai suke. Kaji an ce mutum shekararsa 40 kada kamatu salatu ba taɓa kuɓuce masa ba, shekara 40 kada kamatu salat. Wani kaji daga cikin tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina an ce shekara 40 bai taɓa ganin ƙeyar wani ba sai liman a masallaci, ma'ana yana sahun gaba. Shi yasa dan an zo ana gaya maka girman su da darajar su da yadda Allah ya aje musu kyakkyawan ambato, in dai duniya tana nan sai an ambace su, ka san ba wasa suka yi ba. Ba yanzu ba ne irin zamanin social media, yanzu nan an ɗaɗɗana ma kyamarori sai a ji ka a garuruwa. A lokacin da sahabbai suka rayu, babu wata jarida, babu wani gidan rediyo, babu satellite, babu Facebook, ba komai, amma labarinsu ba inda bai je ba. Wa ya kai shi? Allah. Saboda me ya kai shi? Saboda nagartarsu. Saboda nagartarsu. To irin wannan ambatan ya kamata mu samar wa kanmu da kanmu. Ba wanda zai samar maka wannan, kai zaka samar wa kanka. Duk damar da Allah zai ba wa kowa, kai ma ya baka. Damar halitta, damar hankali, damar lafiya, uwa uba kuma imani da kuma ilimi. Duk waɗannan abubuwan ka san su. To yanzu me kake jira kuma? Aiki kawai, aiki kawai. To da haka mu yi ƙoƙari mu mori wannan rayuwar tamu, mu mori wannan lokacin namu, Mu gina wa kanmu abin da bayan rayuwarmu inda a ce Allah zai dawo da mu duniya mu gani za mu farin ciki. Ba ka tafi ba bayan tafiyarka ba ka so ba ka dawo ka ga ya duniya take labari game da kai, saboda mummunan abu da ka shuka da mummunan sharri da ka bari wanda kuma shine yake bin ka. Yana daga cikin abubuwan da za mu mayar musu da hankali ya ƴan uwa a rayuwarmu don mu ci ribar su gobe kiyama shine ikhlasi, ƙoƙarin yin abu dan Allah, gyaran niyya, domin yana daga cikin abin da yake sa bawa ya yi aiki ƙanƙani amma Allah ya bashi lada mai yawa shine kyan niyya. Kyan niyya. Rashin kyan niyya asara ce ba kaɗan ba. Za ka yi aikin da yawa amma Allah ya tarwatsar da shi, ya lalata shi, saboda baka yi shi ba dan Allah. Shi yasa Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya gama lami lafiya da ubangijinsa, to na farko ya aiki nagari, to sannan kuma kada ya shirka. Shirka a nan malamai suka ce riya ake nufi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda riya za ta ɓuya a cikin al'ummarsa, irin yadda baƙar tururuwa take ɓuya a cikin duhun dare akan baƙin dutse. Kaga a ce tururuwa baƙin irin akan baƙin dutse kuma cikin duhun dare, ya za a ganta? To manzo Allah ya ce wannan shine yadda riya take ɓuya a cikin al'umma. An tambayi Sheikhul Islam menene riya, sai ya ce riya shine yin aikin Allah dan wani Allah da kuma barin aikin Allah dan wani Allah. Wani lokaci shedan zai zo ya ce maka kar ka yi abu kaza, ai riya ce za a gani. To barin shi kansa riya ce, kamar yadda yin shi ma kuma dan wani Allah riya ce. Da haka Sheikhul Islam ya ce ikhlasi shine yin aikin Allah dan Allah. Amma kar ka yadda shedan ya zo ya hana ka yin aikin Allah ya ce ai wasu za su gani. A'a, idan ya ga ya samu mashiga ta wajenka ta wannan ɓangaren, to duk abin da ka tashi za ka yi sai ce ai riya ce, ai za ta shiga, sai ya hana ka. Da haka ya ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu kyautata niyoyinmu, mu rinƙa yin addu'o'i na Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga riya, domin ayyukanmu ƴan kaɗan Allah ya sa musu albarka. Malamai masu hikima suna kwatanta riya a ikhlasi wajen tasirinsa a aiki da sanya aikin ya haɓaka da sanya masa albarka da gishiri a cikin abinci. Ka ga dai gishiri nawa yake a cikin abinci? Bai da yawa, amma kuma in babu shi abinci a abincin ba daɗi. Amma kuma yanzu da zaka zo ka ce zaka dafa shinkafa gwangwani ɗaya, gishiri gwangwani ɗaya, zai ciwu? Shi asali ɗan kaɗan ne yake isarwa. To da haka ikhlasi ƙanƙani a cikin aiki sai wadatar da aikin gaba ɗaya, sai kaga aikin ya haɓaka, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa aikin albarka. Wanda kuma kishiyar haka shine duk aikin da za ka yi in kuma da riya a ciki, to shi kuma za ta koma ta lalata aikin, ta ɓata shi. Yana daga cikin abin da za mu kiyaye don mu ci moriyar ayyukanmu na alkhairi shine kula da haƙoƙin junanmu. Za ka ga wani Allah ya masa baiwar aiki na ƙwarai, amma duk da haka kuma asara zai yi. Bayi da lalaci wajen ibada, bayi da lalaci wajen sadaka, bayi da lalaci wajen kaza, kuma duk da haka yana yi daidai gwargwado don Allah, babu riya. Amma duk da haka fa gizo bai ƙyale shi ba, har yanzu ba zai ci ribar aikin nasa ba. Saboda ka'idar Allah shine dole ne idan ka yi aikin alkhairi kuma sai ka kiyaye aikin alkhairin daga zirarewa. Kamar buhu ne da kake so ka zuba hatsi a cikinsa, dole sai ka tabbatar da baya zuba. Duk girman buhunka in yana zuba, abin da ka zuba masa me zai yi? Zubewa zai. Kamar mutum ne ya je da ƙatoton kwando famfo zai ɗebo ruwa, zai ɗebo? Gashi dai yana shiga, amma me yake yi? Ficewa yake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana illar cutar mutane ga wanda yake aikin alkhairi, zai tashi a tutar babu. Zai tashi a tutar babu. A hadisin Muslim, hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflis?
Kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce al-muflisu man la dirhama lahu wala dinara wala mata. Matsiyaci wanda bai da taro, bai da sisi, bai da kadarar da za a ɗauka a gani. Sai manzo Allah ya ce la, wannan ba shine matsiyaci ba, wannan matalauci sunansa. Domin ita tsiya shine shiga wuta. Kamar yadda kuma kololuwar arziki ba shine kuɗin duniya ba, shine shiga me? Aljanna. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Wa amma alladhina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ranar da alkiyama za ta tashi, mutane za su kaskaso biyu, akwai masu arziki, akwai matsiyata. Sai Allah da kansa ya fassara su waye masu arziki, su waye matsiyata. Sai ya ce fa ammal ladina shaqu, matsiyata, fa fin nari, su ne wanda za su shiga wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq, wanda wuta tana da gunji biyu, tana da kuka na in za a sa 'yan wuta a cikinta, na tana so a sa su, sannan tana da kukan da za ta yi kuma na cewa ta cika a daina loda mata. Kukan farko shine zafir, kukan ƙarshe shine shahiq. Shine malaman tafsiri suka ce kamar kukan jaki. Idan jaki yana kuka, muryar da yake farawa da ita daban da muryar da yake mai ƙarewa da ita. To irin kukan da wutar jahannama take kenan, tana kuka da farko da murya daban, da ƙarshe da murya daban. To sai Allah ya ce wa ammal ladina su'idu ko sa'idu, waɗanda kuma suka yi arziki ko aka azurta su, fa fil jannati, su kuma su ne ‘yan aljanna. Kaga kenan maganar arziki da tsiya in ana yi shine maganar wuta da aljanna. To da haka sahabbai suka ce ai matsiyaci shine kaza, sai annabi ya ce wannan ba matsiyaci ba ne, wannan matalauci ne. Dan baka da sisi a duniya, me laifinka? Ba yin kanka ba ne, kaddara Allah ce. Sai dai kuma in ka zama malalaci, ka ki ka tashi ka nema, sai a ce ragwancinka ne. Amma duk da ragwancinka ko duk da ƙoƙarinka, baka isa ka samu sama da abin da Allah ya ɗiban maka ba. Da haka ɗan adam ba a yi masa hisabi da kuɗi ko talauci a rayuwar duniya, amma ane masa hisabi da imani da aiki nagari da aka san haka a rayuwar lahira. Idan baka yi imani ba a lahira, laifinka ne, amma in baka zama mai kuɗi ba a duniya, ƙaddara ce. An gane ko? In ka zama ɗan wuta a lahira, laifinka ne, amma idan ka zama matalauci a duniya, ƙaddara ce. In ka zama ɗan aljanna a lahira, imani ne da aiki na ƙwarai da taimakon Allah. In ka zama mai kuɗi kuma a duniya, ƙaddara Allah ce. Bayan riko da sababi. Idan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da sahabbai, al-muflisu fi ummati, matsiyaci a al'ummata, bari ku ji yadda ake tsiyan lahira. Sai ce man ya'ti bi salatin wa siyamin wa sadaqa, wanda zai zo sallarsa ta cika cif, azuminsa ya cika cif, duk abin da ake so yayi na taimako da sadaka da duk yayi, komai ya ji, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Amma manzo Allah ya ce wa ya'ti wa qad shatama haza, matsalar ya zo ya zazzagi mutane a duniya, wa qazafa haza, yayi wancan qazafi, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wancan, wa daraba haza, ya daki wancan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wancan. To shi kuma Allah a ka'idarsa baya zalunci. Duk wanda ka cuta, ko babanka ne, sai an muku hisabi, kuma ba zai yafe maka ba. A duniya ne ake yafiya, a lahira ba a yafiya. Shine hikimar da yasa Allah ya ce a lahira mutane suna guduwa kar su gamu da iyayensu, kar su gamu da ƴaƴansu, kar su gamu da matansu. Za ka yi tunanin me na in guje wa babana? Kila wani babansa ya riga shi mutuwa da shekara 40, da ya mutu kayi ta kuka, duk lokacin da ka tuna shi hankalinka yana tashi, amma kun haɗu a lahira ba kwa so ku haɗu, kana guduwa, saboda lahira ita ce ranar tashin balli. Tsoron da kake kar ku haɗu da shi, kada ya tuno wani haƙƙi da yake bin ka ne ko yaya, dan ba zai yafe ma ba. Shine yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Matarka baka so ka ganta, A nan duniya in kasuwa ka je, Allah Allah kake ka dawo, tana taima waya, taimaka abinci, kai kuma kana ta rawar kafa ka siyo mata kaza, Allah Allah ake a haɗu. Amma a lahira ba a so a haɗu, saboda ƙila akwai wani haƙƙi da kake binta kuma ranar ba za ka yafe mata ba. Tana tsoron kar ku haɗu ka tuna. To ina ga wanda ba babanka ba, ba matarka ba, ba ɗan uwanka ba, ba komai ba, ka shiga haƙƙinsa. Kaga wannan shine min babi aula ya neme ka dan ya samu abin da zai cika wa kansa ko a cika masa dan ya tsira. Shi yasa Allah ya ce bala'in da ke cikin tashin alkiyama, mutum zai so kowa ya bayar in dai shi zai yi firi. Yawaddu al-mujrimu law yabtadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Mutum saboda san kai irin nasa da bala'in da zai gani a lahira zai ce, ya Allah, duk ga ‘'ya'yana nan a ɗiba, Allah ga matata nan, ƙila amaryar mai ɗakin gabas, a tafi da ita, Allah ga babban yaro na nan, Allah a tafi da shi. Kawai shi so yake shi dai ya ga yayi furi. Kaga wannan yake nuna maka tashin hankalin da fargabar ba kaɗan bace ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan wanda zai zama matsiyaci a lahira ba rashin imani ba ne ya ja masa, ba lalaci wajen ibada ne ya ja masa ba, ba wai bai sauke nauyin da Allah ya dora masa ba ne, a'a, amma ina tsiyar take shine za a zo da duk wanda ya cuta kuma a zo da ayyukansa na alkhairi kuma a yi hisabi. Kuma ka sani a lahira fa babu abin da ka cuci mutum da shi a duniya ba da shi za a biya shi ba. Kila a duniya kuɗinsa ka sata, kila a duniya sharri kai masa da baki, a lahira ba za a ce shi ma ya rama ba, a'a, ba haka ake yi ba. A lahira babu zinare, ba azurfa, ba naira, ba dala, ba saifa, ballantana a ce to dala ya cuce shi, biya shi da dala, babu dalan ma a can. Manzo Allah ya ce inna ma hiya alhasanatu was-sayyi'at. A can kawai lada da zunubi da su ake cinikayya. Da haka yanzu za a zo ka zagiwa ne, sai a duba sallarka, zagin da ya masa kaza ne, sai a ce to sallah kaza ita za ta biya wannan zagin. To fa idan aka kwashe sallah aka bashi, yanzu kai wajen ya dawo maka free blank, ba sallar. Yanzu ka ɗauka an kwashi sallar ka ta wata ɗaya an biya wani wanda kai wa shari, yanzu kai a wajen Allah wata ka ɗaya baka yi sallah ba, kuma ka yi a duniya, amma sai dai babu ita, an goge. Wancan ka yi masa ƙazafi, wancan ka ci kuɗinsa, wancan kai masa kaza, sai a ce to a biya da azuminsa. Yanzu shekarar ka 30 kila a duniya bayan balagar ka kana azumi, to zagin da kai wancan ko kuɗinsa da ka ci ko jininsa da ka zubar ko dukansa da kai, a madadin azumi na shekara 5 sai a kwashe sai a biya shi. Manzo Allah sun sana ya ce yana ji yana gani haka za a rinka kwasan ladansa ana biyan mutane, kuma za a gama kwashe ladan ba a gama biya ba, sai an maka empty, an kwashe duk ladanka an biya mutane. Wani sai ya tsile kullo ya ce ya Allah ni ma yi mun kaza rana kaza. Domin a duniya ne kake laifi ka tsallaka wani waje ka gudu, ko ka tsallaka wani waje ka ɓuya. A ranar lahira ba a ɓuya. Yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, yawma hum barizun la yakhfa 'ala Allah minhum shay. Da haka rana ce da Allah zai tara kowa da kowa a fili ɗaya. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa aka ce da ranar lahira ranar haɗuwa, ranar da za a haɗa ɓarawo da mai kaya su ga juna. Domin yau wani ya maka sata, ɗan babur ɗinka ka aje ya sace, an yi neman duniya an ce sai dai ka haƙuri wallahi ba a gan shi ba. To a ranar lahira za a gan shi, sai an haɗa ku da shi. To shine Allah ya kira ta da ranar haɗuwa, gagarumin haɗuwa, ranar da babu mai ba da uzuri sai kowa ya zo. Duk wani taro da ka sani a duniya kana da damar in an gayyace ka ka ba da uzuri. Wani ma ko kana son ka je ba za ka iya zuwa ba saboda rashin lafiya ko wani abu. Amma shi taron alkiyama kowa sai ya zo. A duniya in an gayyace ka taro kana iya tura wakili, a lahira ba mai wakilta ka sai ka je.
Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja lah. Ranar da mai kira zai kira, kowa sai ya je, ba wanda ya isa ya kauce, ba wanda ya isa ya ba da uzuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in faniyat hasanatuhu qabla an tuqda ma alayhi. Idan alherin mutum ya kare kafin a gama biyan haƙoƙin mutane da ke kansa, ukhidhat min hasanatihim, sai a rinka sayyi'atihim, sai a rinka ɗebo zunubansu kuma. Yanzu kai ladanka ya ƙare ba a gama biya ba, to yanzu sai a koma canji. Bahaushe ya ce wai ɗan barbar ɗan akuya garin barbara ya dawo da ciki. Yanzu sai a koma ka ci kuɗin wani kuma ba ka da ladan da za a biya shi, to kuma ba za ka yi firi ba. Sai Allah ya ce to a duba zunubinsa shi wana, me da me yake da shi a jakarsa ta alhaki, sai a kamfato zunubansa sai a ɗora ma. To haka za a koma yanzu an gama kwashe alheran, an koma ɗora masa zunubai. Manzo Allah ya ce thumma turiha fin nar, sai a ja shi a kai shi wuta. Ashe kenan in muna da hankali da tunani, abubuwa guda uku su ya fi kamata mu mai da hankali a kansu. Abu na farko, yin abin da Allah ya ce. Kada mu yadda mu rinƙa yin abu da sunan addini alhalin Allah bai samu ba, ba ƙaramar asara ba ce. Ubangiji ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Akwai wasu fuskokin da da an tashi a filin alkiyama zaka ga masu su, da ka gansu zaka gansu cikin damuwa. Labarin zuciya a tambayi fuska. Sai Allah da kansa ya gaya maka me ya jefa su a damuwar. Yace amilatun nasiba, sun yi aiki sun wahala. Ya kamata wanda ya aiki ya wahala a lahira ya samu kansa cikin kunci, to amma aikin ne ba bisa ka'ida ya yi shi ba. Tasla naran hamiya, zai shiga wuta mai ƙuna. A wata ayar Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so in gaya muku wanda suka fi asara aiki? Mana mu masu rai yanzu mu ake gayawa dan karmi asarar. Yaya za ka yi ka kuɓuta daga asara a gobe kiyama, nadama bayan mutuwa? Gashi Allah yana gaya maka wanda ya mutu shi ba a wannan lissafin da shi, ya wuce yanzu, ba ta shi ake ba, ta me rai ake. Kamar mun ce eh Allah gaya mana yaya ba za mu yi asara ba, yaya ba za mu yi nadama ba. Sai ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda za su yi asara a lahira, waɗanda za su yi nadama bayan mutuwa, wanda aikin su lalataccen aiki ne tun a duniya. Lalataccen aiki ba ana nufin ba su yi sallah ba, sun yi sallah, amma wace iriyar sallah? Ba ana nufin ba su yi azumi ba. Maganar wannan ayar ba fa da kafirai take ba, da musulmai take. Dukan cikin gida ne, kamar ayar cikin suratul mu'minuna ce. Ubangiji ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke ba da abin da aka ce su bayar, amma duk da haka suna tsoron za su game da Allah. Sai na Aisha ta tambayi Annabi ta ce wannan da kafirai ake? Ce la yabnata Siddiq, wannan ayar ba ta kafirai bace, ta musulmi ce, ta musulmi ce. Kana sallar, amma wace iriyar sallah? Kana azumin, amma wani irin azumi? Ya kamata ka binciki kanka. Kada shedan ya ruɗe ka ya nuna maka ai tunda kana sallah ba matsala, ko kana sallah akwai matsala. Tsaya ka binciki sallarka, wace iriyar sallah kake yi? Shin irin wacce Annabi yake sallu kamar ra'aytumuni usalli? Wani irin hajji kake? Irin wanda Annabi yake ku zo anni manasikakum? Da haka Allah ya ce waɗanda suka fi asara aiki ba kafurai ba ne. Domin malamai suka ce wanda yake saba wa Allah da wanda yake bauta wa Allah amma ba bisa ka'idar Allah ba, wanda yake bauta wa Allah ba bisa ka'idar Allah ba ya fi asara. Domin shi wannan ya tafi lahira da zumma za a bashi lada, shi haka yake tsammani. Shi yana yi wa lahira kallon kawalwainiya ne. Kawalwainiya shine kyallin da kake hangowa akan kwalta daga nesa ka ɗauka ruwa ne, amma sai ka zo sai ka ga ashe ba ruwa ba ne. Kaga ba ƙaramar asara ba ce ba. To dan haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce su waɗanda suka fi kowa asarar aiki, wanda aikinsu ya lalace tun a duniya, ma'ana aikin ba su yi shi bisa ga ka'idar Allah ba. Ka'idar Allah shine duk abin da za ka yi da sunan addini sai kana da dahir, kana da tabbas. Addini ba abu ne wanda ake gina shi akan zato ba, ana gina shi ne akan me? Yaƙini. Abu kaza Allah ne ya ce a yi, kuma ga yadda ya ce a yi, kuma ga shi ina yi bisa ga yadda Allah ya ce. Wannan shine yaƙini.
Amma kawai na tashi ne na ga ana yi, zato nake kila kaza ne, ashe ba a ina. Shi yasa a lahira zaka ji kafirai suna cewa inna dhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Wallahi duk abin da muka yi mun gina shi ne a zato, ba mu da tabbas. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a. Zaka ga mutum sau da dama yana aiki a duniya, tsammanin sa aikin sa mai kyau ne, amma sai an je lahira sai a nuna masa ai aikin banza kai, ai gini kai da tubalin toka, zaka rusasshen abu ka zo da shi. Zaka ya ƴan uwa, wannan shine farkon abin da za mu kiyaye don gudun faɗawa nadamar lahira: yin aikin addini bisa ga umarnin Allah da umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba bisa ga zato ba, ba kuma bisa ga na ga ana yi ba kawai. A'a, kaga wannan ba zai yi ba ko sai da ilimi. Dole sai mun je makaranta,
dole sai mun saurari malamai, dole sai mun tambayi abin da ba mu sani ba. Shi yasa Allah kuma malami ya ce wala wa yas'al al-ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Bai halatta ba ga dukkan wani baligi mai hankali ya aikata wani aiki, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, da sunan addini, sai ya san meye hukuncin Allah akan abin, na ayi ko a bari, in ayi ne ya za a yi, in a bari ne ya za a bari. Sannan dole ne ka rinka tambayar mutane malamai, sannan ka rinka yin koyi da masu riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan kamar yadda na faɗa a baya, sai mun kula da ikhlasi don gujin rushewar aiki. Sannan na uku, dole ne sai mun kiyaye shiga haƙoƙin junanmu, domin wannan ma yana jawowa duk aikin da muke na alkhairi mu je lahira amma mu tashi a tutar babu, mu tashi a fanko. Allah Maɗaukakin sarki ka raba mu da asarar lahira, ka raba mu da asarar duniya, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah Maɗaukakin sarki, kada ka sanya mu cikin bayin da za su yi asarar rayuwarsu. Allah, kada ka sanya mu cikin bayin da za su yi nadama a ranar da nadama ba ta da amfani. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Allah, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Allah, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa kalmomin ƙarshe a rayuwarmu su zama kalmomi ne na tauhidi, kalmomi ne wanda kake so, wanda kake lale maraba da wanda suka cika da su. Allah Maɗaukakin sarki, ka ji kan magabatanmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka daidaita mana al'amuranmu. Allah, ka ba mu sauƙin rayuwa. Allah, ka ba mu sauƙin rayuwa. Allah, ka ba mu sauƙin rayuwa. Iyalan wannan marigayi mai wannan gida wanda suka gina wannan masallaci bayan shuɗewarsa, Allah ya musu albarka. Yadda suka yi wa mahaifinsu bayan shuɗewarsa, Allah ka ba su zuri'ar da za su yi musu sama da wanda suka yi. Allah Maɗaukakin sarki, ka kai ladan abin da suka yi na alkhairi zuwa ga shi wannan mai gida. Allah, dukkanin waɗanda suka gina alkhairi suka tafi, Allah Maɗaukakin sarki, ka sada su da ladaddakin alkhairansu. Allah Maɗaukakin sarki, mu da muke raye, Ubangiji ka ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi waɗanda za mu ci moriyarsu har bayan rayuwarmu. Abin da zan cika mana da shi na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Dawud: idza mata ibnu adam in qata amalu. Da zarar ɗan adam ya mutu, ayyukansa sun ƙare. Idan kana sallah, in ka mutu to yanzu ba ka sallah, dan haka yanzu babu ladan sallah. Idan kana azumi na farilla, na nafilfili, in ka mutu babu ladan azumi saboda yanzu ka daina. Amma abubuwa guda uku ne kaɗai har ka mutu baka daina samun ladan su ba, har kana kabarin ka ladan su yana kai maka. Abu na farko, manzo Allah ya ce sadaqatun jariya, wata sadaka da za ka yi wanda ladanta zai ci gaba da gudana, mutane za su ci gaba da amfanuwa da ita. Gina masallaci ne, tona rijiya ne wanda mutane za su rinka shan ruwan, shuka wata bishiya ce wanda mutane za su rinka cin 'ya'yan suna shan inuwa. Duk wani abin da bayan ranka za a ci gaba da amfana da shi, to yana amsa sunan sadaqatun jariya. Da aka mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu da kanmu, ba sai mun mutu ba kaɗai. Tun kana da rai kana iya wa kanka da kanka, kuma in ka mutu in an yi maka shi ma ladan na iya zuwa gare ka. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ka yaɗa har bayan rayuwarka ake amfana. Bayan ka mutu mutane za su ji abu da kaza da ka faɗa na fatawa, su ji su gyara addinin su da shi.
Ka karantar da littafi kaza, bayan mutuwarka mutane za su zo su saurari wannan karatun, su ji, su amfana, ko su ma addu'a ko kasi ma addu'a, Allah zai baka lada. Ballantana kuma su ƙara da yi maka addu'a. Abu na uku na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waladun salihun yad'u lahu, ɗa na gari da zaka bari wanda bayan rayuwarka zai rinƙa yi maka addu'a ko zai rinƙa yin ayyukan alkhairi, in yayi a ce Allah ya saka maka da alkhairi, to wannan alherin da aka ce Allah ya saka masa sai ya je wajen ubansa, saboda uban shine asalin wanda ya gina shi. To kaga wannan yake nuna mana muhimmancin tarbiyyar ƴaƴan da Allah ya bamu. Don yadda ɗanka zai zame maka silar samun alkhairi bayan rayuwarka in kai masa tarbiyya, haka zai iya zame maka silar sharri in ba kai masa tarbiyya ba ka tafi ka bar shi. Yanzu idan ka tafi ka bar ɗan ƙwaya, ka tafi ka bar ɗan ƙwacen waya, ka tafi ka bar ɗan daba, duk lokacin da yayi wasu ta'addanci sai Allah ya kawo maka zunuban. In dai da hannunka kai ne baka kai shi makaranta ba, kai ne baka tarbiyyantar da shi ba, kai ne baka tsaya tsayuwar daka ka ga ya zama mutumin kirki ba, ka watsar da shi, to wannan zunubin haka zai rinka zuwa yana samun ka. Da haka wannan yana nuna mana idan mun kiyaye waɗannan abubuwa, to insha Allahu ba za mu yi nadama ba bayan mutuwar mu. Kuma insha Allahu bayan mutuwar mu ayyukan da muka yi na alkhairi za su zama farin ciki a gare mu tun daga kwanciyar kabarin mu har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. A'a, ai kai mai gabatarwa, kai zaka gabatar da shi na kai ka fara gabatar.
Akwai abin da zaka tofa?
Ya kamata a gaisa ya yi ba ci.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka ka ƙara mana wannan dama, kuma lallai zukatan da suke zaune a nan sun yi farin ciki da abin da malam ya faɗa, kuma na san kowa yanzu ya gano ta ina zai bi ɓulla. Allah ka ɓulla da mu hanyar madaidaiciya. To, kafin mu rufe, ga Dokta Harun ko zai ɗan toho wani ɗan abu. Haɗa da wa'innan da kai wannan ba.
Eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika muna masu tsananin farin ciki da wannan ziyara da Malam ya kawo mana da kuma tunatarwar da ya mana. Wannan maudu'i maudu'i ne mai mahimmanci sosai ba kaɗan ba. Saboda ya shafi rayuwarmu gaba ɗaya, ya yi magana a kan lokaci gaba ɗayansa. Haka tsakaninmu da Allah wajen ibada da ikhlasinta. Hakanan tsakaninmu da junanmu duka malam ya tunatar da mu. Yanzu shi ya yi nashi, ya rage namu wajen aiki. Sau da yawa mukan zauna irin wannan zama mu saurari abubuwa da yawa daga bakin malamai. Mutum zai tafi da hamasa da himma akan cewar ya kiyaye kaza, ya kiyaye kaza, ya kiyaye kaza. Amma kuma idan ya yi rashin sa'a sai shaiɗan ya yi galaba a kansa, bai tafi da ko ɗaya ya sanya shi a cikin rayuwarsa ba. Wanda dabara da mutum ya kamata ya irin wannan lokuta, kafin a ce lokaci ya ƙure mutum, sai ya ga menene ya fi tsaya masa a rai, ma'ana ya ji shi wanda zai iya tunawa da shi, har in ta kama zai iya gaya wani shi ma ya amfanar da shi, ko kuma ya duba ɓangaren da yake da rauni a tashi rayuwar, ya yi ƙoƙari ko aiki ɗaya ne cikin wannan ayyukan ya dage ya ga bai tafi a banza ba, ya cusa cikin rayuwarsa. Idan ma kuma mutum zai iya ƙoƙarin ɗaukan su duka, to wannan shi ya fi alkhairi. Amma sau da yawa hamasa takan sa mutum garin ɗaukan duka sai ya bar su gaba ɗaya. To kamata ya mai ƙoƙari kada ya zama abin da muka ji ya tashi a banza kamar ba mu ji shi. Wannan kuma ba zai yi ba sai ka shirya abin, kai masa tsari. Mai da mai da mai malam ya ce, wanne ne nake da rauni a ciki, ko kuma wanne ne zan dage in ƙara cikin ayyukana ko in lura da shi. To irin wannan ne zai sa duk sanda aka yi muhadara ko muka yi zaman karatu, sai mutum ya samun ci gaba. Sanda zai zama ya shigar da ayyuka da yawa ko tsarika da yawa ko ya bar abubuwa da yawa a cikin aikinsa, shi kansa bai ma sani ba. Muna fatan Allah ya amfane mu da wannan kalmomi da muka ji masu tsada daga malam, ya kuma sa mu daga cikin masu jin zance mu bi kyakkyawansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya gare shi. Ni da kowane ɓangare a madadin masu ɗaliban wannan masallaci da masu karatun masallacin da kuma ɓangaren gidan gaba ɗaya, muna godiya ga malam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa shi a mizanin hasanatihi. Su ma ɗalibai da muke zaune muke ji, Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna ya kuma ba mu damar aiki da wani abubuwa da muke ji. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Haka malam sai alfi da.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, ‘yan uwa masu girma, mun gode wa Allah, wanda lakca ta mu ta zo ƙarshe, kuma alhamdulillah. To, malam ya ce a bawa ɗalibai inda damar tambaya kafin mu rufe. In akwai wanda yake da tambaya sai ya ɗaga hannu, sai ya tambaya, malam ya bashi amsa. Na.
To dan uwa ya tambaya, abin da yasa nace a bada damar tambaya dan mu muku adalci, ya kamata mu zauna awa ɗaya muna ta magana ku ba ku ce komai ba. To sai tambaya ya ce a faɗi zikirarruka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi, dan akwai waɗanda suka zo daga baya. To da farko dai Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yanayin da yake so a ambace shi, a tsaye da a zaune da a kwance. Ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da haka wannan aya ta nuna mana a hali uku ake zikiri: a tsaye, a zaune, a kwance. Shine Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce ɗan adam baya wuce ɗayan wannan halin guda uku. Ma'ana duk mutumin da baya tsaye yana zaune, duk mutumin da baya tsaye baya zaune yana kwance. Ba zai yi ka samu ɗan adam a ce baya tsaye baya zaune kuma baya kwance, to aya yake? Babu. Yace to abin da Allah yake so ya ce ka ambace shi a kowane hali, na tsaye ko na zaune ko na kwance. To shine kamar yadda na kawo mana a cikin karatu, Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ala kulli ahyani, annabi yana zikiri a kowane hali. Kuma daman Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda suka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Kuma ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata, Allah ya tanada musu gafara da lada mai girma. To idan muka koma rayuwar annabi, shi zai fassara mana zikirin tsaye da zikirin zaune da zikirin kwanci. Domin babu wata aya a Ƙur'ani da Allah ya ce a yi face annabi ya yi. Ba wata aya da Allah ya ce a bari face annabi ya bari. Shine farkon wanda yake bin umarnin Allah. Shi yasa a wani hadisi na Nana Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. An tambayi annabi Nana Aisha ya annabi yake, ta ce ai ɗabi'unsa gaba ɗaya shine Qur'ani. Ma'ana shi annabi rayuwarsa fassarar Qur'ani ce a aikace, fassarar Qur'ani ce a aikace. To ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai miƙe tsaye akwai zikirin da yake na miƙewa.
Idan kamar yadda muka yi zaman nan za mu tashi, sai ka ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Annabi ya ce duk wanda ya zauna a waje da zai tashi sai wannan zikirin, to ɗayan biyu ne. In zunubi yayi a wajen, to duk zunubin in ya tashi an wanke mai, sai dai inda haƙƙin wani sai ya je su sasanta da wancan. Amma in dai tsakaninsa da Allah ne, to wannan kaffaratul majlis ake ce mata, kankarar zunubin da kai a zaune. To sannan idan kuma zaman da kai ba zunubi kai ba, kamar zama ne na karatun Qur'ani, sai ka tashi, to kai ma in za ka tashi kai wannan zikiri. Yace in kuma zama ne na ibada da za ka tashi sai kai wannan, to ladan duk da kai sai an ƙara maka. In kuma zama za ka yi, akwai a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, shi kuma zikirin zama kenan. Shi kuma annabi ya ce duk mutumin da zai zauna in yi wannan zikirin, to in a wajen akwai wani ƙwaro ne cizo, ba zai cije shi ba har ya tashi. Allah zai riƙe masa ƙwaron har ya tashi, ba zai cije shi ba. Wanda shi ma Imam al-Qurtubi yana faɗa, ya ce wata rana ya zo zama a inda yake ya saba zama suna karatu da ɗalibai, yana zama sai kunama ta harbe shi. To ita kunama a ɗabi'arta, da aka buɗe kan buzun ko shimfiɗar, sai aka ga kunama ce har ta yi ƙwai. Imam al-Qurtubi ya zauna akan ta, ita kuma sai ta harbe shi. To a ɗabi'ar kunama, ita bata daga cikin ƙwarin da suke yin ƙwai da sauƙi. In ka kunama ta zauna a waje har ta yi ƙwai, to ta daɗe, ba lokacin ta zauna ba, daɗewa take yi kafin ta yi ƙwai, bale a zo ƙyanƙyasa. Abinda wannan yake nunawa, Imam al-Qurtubi ya saba zama a kanta kullum yana danne ta, amma bata samu damar cizon sa ba. To a ka'ida duk bayin Allah idan wata matsala ta same su, dawowa suke su yi bitar kansu da kansu. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Shi duk muminin ƙwarai in matsala ta same shi, to yana dawowa ya bita kansa da kansa. In kasuwanci kake yi, da kana cin riba, yanzu sai kaga baka cin riba, to ba wani zaka zarga ba, dawo ka binciki kanka, me yake faruwa? Kalli tsakaninka da Allah, sannan kalli yadda yanzu kasuwancin yake gudana, kalli me kake kashewa yanzu kuma ya me kake samu. To wannan shine ɗabi'a muminin ƙwarai. Amma duk mutumin da zaka ga matsala ta same shi bai yi bincike ba, ya sake koma gobe ta sake samun sa, to ko musulmi ne amma ba mumini ba ne, domin shi mumini ba gidaje ba ne. Imani yana koyar da wayo a rayuwa, yana koyar da iya zaman duniya. Shi yasa manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce la yuldagul mu'minu fil hujri marratayn, mumini ba a cizon sa a rami biyu sau ɗaya. In ka cuci mumini sau ɗaya, to ya ɗauki dama ya gano ka, to ba za ka sake ba. Amma ka ga an cuce ka yau, gobe ka sake jefa kai a cuce ka, to matsalar taka ce. Ko bature haka ya ce, wanda ya cuce ka sau ɗaya shine wawa, amma wanda ya bari aka sake ci cutarsa, to yanzu shine wawa, ba macucin ne wawa ba. Dan wanda ya cuce ka sau ɗaya, to yanzu ya nuna maka kansa, kai kuma bai kamata ka sake kai masa kanka ba. To amma in ka sake kai kanka kuma ya cuce ka, to yanzu ba shine wawa ba kai. Kunamar ta cije shi, da ya tashi aka buɗe shimfiɗa aka ga kunama ce, sai ya koma tunani, me ya jawo kunaman nan ta cije ni? Sai ya gane kullum abin da yasa kunamar ta daɗe a wajen, ya daɗe yana danne ta, amma me yasa bata samu ikon cizon sa ba? Sai ya ce wancan zikirin da annabi ya koyar ni, kullum zai zauna sai shi. Wannan ayyukan a cikin yin su kake, kullum a cikin zama kake zaka yi zikirin zama, kullum a cikin tashi kake zaka yi zikirin tashi, kullum a cikin kwanciya kake zaka yi zikirin kwanciya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da zikirarrukan bayan sallah. Annabi ya dafa kafaɗar Mu'azu ɗan Jabal, ya ce ya Mu'azu, wallahi ina son ka, dan haka kar ka bar bayan kowace sallah ka ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sannan duk bayan sallah manzo Allah yana karanta ayatul kursiyu, duk bayan sallah yana karanta qul huwa da falaki da nasi. Kuma ya ce duk wanda ya lizumci waɗannan, tsakaninsa da aljanna kawai mutuwa. To kaga waɗannan su ne 24 hours na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne ribar rayuwar. In ba waɗannan abubuwan kake ba, wallahi shiriri ta kake yi. Idan ka cire waɗannan zikirrukan daga rayuwar ɗan adam, ka kalli tsurar rayuwarsa, cin abinci ne da sa tufafi da biyan buƙata ta sha'awa, sai ka ga da mutum da dabba a nan ɗaya suke. A inda kawai kuka bambanta shine waɗannan ibadar. Kare zai ci abinci babu bismillah, ya gama babu alhamdulillah.
Zai zauna babu addu'ar zama, zai tashi babu zikirin tashi. To in kai ma ya zama duk kana waɗannan abubuwan babu zikirirrika, me bambancin naka da na kare? Me bambancin naka da na jaki? Shi yasa kafirai da su babu wannan abubuwan a rayuwarsu, babu zikirin Allah, la na zama wala na tashi wala na kwanciya wala na shiga gida wala na fita, wanda dukkanin zikirarrukan nan da a ce za mu zo mu rinka ɗaukar kowane ɗaya muna faɗar fa'idarsa, sai ka sha mamaki yadda da a ce muna yin su, wallahi rayuwar mu yanzu ba haka take ba, ba haka take ba. Yanzu ka ɗauka zikirin shiga gida da zikirin fita, in aka gaya maka alfalin da ke cikinsa, da in ka kama shi yau ba za ka yadda ya kuɓuce maka ba, musamman a wannan zamani da ake fama da talauci da hauhawar farashi. Yanzu yau wani mutum ya kira ni ya ce jiya da daddare ya tambaya nawa ne kwanon shinkafa, ya ce yanzu da safe ya taho siya, yana zuwa ya tara an ƙara kuɗi. Ya ce wallahi ba wanda ya tuno sai wata huɗu ba da ni shekara 2, ya kira ni kamar zai yi kuma na ƙara kuɗin. Ita duniya tun da Allah ya ta a cikin wannan ƙalubalen da kaga ɗauka hawan farashi yanzu aka fara, tuntuni ake yin sa. A zamanin Annabi da farashi ya hau ya tsada a Madina, sai da sahabbai suka yi ƙungiya suka zo wajen Annabi suka ce kai mana price control, a sa doka farashi. Sai manzo Allah ya ce a'a. Suka ce ya Rasulullahi sa'ir lana, ya ma'aikin Allah ka sanya mana doka ta farashi, duk kaya kaza kada farashi ya wuce kaza. Sai ce la, inna Allah huwal musair, Allah shi ke sa farashi, da haka ba zan sa farashi ba. To amma sai dai manzo Allah ya faɗi abubuwa na a tausaya wa bayi da addu'o'i da ya ga 'yan kasuwa masu tausayi, duk dan a jikan juna. To kakka ɗauka yanzu abin. To amma me yasa mu yanzu abin ya fi dukan mu? Saboda matsala ce biyu ta haɗu. Kai ba imani ba, ba ƙoshi ba, shekarar ka 60 ba izo 60 ba 60,000. To wani alarin ma yake kai asara 60. Akwai asara. To su saukin da sahabbai suka ji, ko da zafin farashi ya doko su daga waje, suna zikirin Allah yana sauƙaƙa musu mai damuwa. Ba za ka taɓa jin a cikin sahabbai wanda aka ce ya yanke jiki ya faɗi saboda ba a ci a gidansa ba. Ba su da wannan matsalar. Ana yunwar amma ba ta tayar musu da hankali. Ba za ka taɓa jin wata matar wani sahabi an raba auren saboda ba a ci ba a gidansu. Nana Aisha da kanta ta ce gidan Annabi sai mu wata 3 ba mu ɗora tukunya ba. Matansa tara amma ba wata taɓa yaji saboda wannan. To me yasa? Saboda akwai zikirin Allah, akwai ambatan Allah, akwai kyakkyawar alaka da Allah. Matan da su ne wanda in mazan su za su je kasuwa, cikin wasiyar da suke musu, in baka samu halal ba kar ka kawo mana haram. Za mu iya jure yunwar duniya ba za mu iya jure yunwar lahira ba. Me ya ba su wannan relief din a rayuwa? Shine zikirin Allah. Zikirin Allah. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai koyar da mu ba na zikirarruka, wanda waɗannan zikirarrukan su suke alakanta mu da Allah, su suke rage mana tension ɗin rayuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ubangiji ya ce waɗanda suka yi imani zukatan suna samun nutsuwa ne da ambatan Allah kaɗai. Duk kuɗinka in dai kai mumini ne, kuɗin ba su suke baka kwanciyar hankali ba. Me yake kwantar ma da hankali? Zikirin Allah, kyakkyawar alaƙar ka da Allah, sallah akan lokaci, karatun Alƙur'ani, wannan shi yake baka natsuwa a rayuwa. Shi yasa zaka ga akwai masu kuɗi cikin arna, amma sai ka ji mutum duk kuɗinsa ƙarshe ya rataye kansa ya mutu. Damuwar duniya ta yi masa yawa, ba kuɗi ya rasa ba, ba kaza ya rasa ba, amma rest of mind, nutsuwar zuciya babu, babu. Shi yasa Ibn Taymiya ya ce a duniya akwai wata aljanna wanda bai shige ta ba ba zai shiga ta lahira ba. Aka ce mecece? Ya ce natsuwar zuciya. Natsuwar zuciya wanda ba yadda za ka yi kuma ka samu wannan in ba da ambatan Allah ba. Ya ce muna da wani abu a zukatanmu da sarakunan duniya sun san za su iya ƙwace mana shi da kaifin takobi sai sun ƙwace. Aka ce menene? Ya ce kwanciyar hankali. Da ambatan Allah ne kaɗai ba ka da kuɗi, ba ka da komai, ba abinci a gidanka, amma za ka ganka cikin natsuwa. Ba ɗa ba ɗan akuya kuma ba tashin hankali. Ba kuɗi a banki, babu a bankaɗe kuma babu tashin hankali. In ba ambatan Allah ba babu wanda zai ba da wannan. Na'am. Wa alaikum salam.
Sakayya ta lahira ke mutum da kai kuma wanda ka zalunta. Don misali, cutar da wani ta ɓangaren dukiya cikin rashin sani, Ko kuma bayan sai wani ba a tare kuke da gida, sai lokacin da ka fahimci ka cutar da shi a lokacin da kuka wata mu'amala, za ka iya yi masa sadaka ta wannan adadin abin da kake tsammanin ka ci nasa, kuma Allah ya kai masa ladan ka tashi kuɗi ranar lahira, ko kuma a'a, ko da ka yi wannan sadaka ce ba za ka tashi kuɗi ba?
Yau wato da farko ita sadaka ba ta yiwuwa ga wani sai ta kai wasu matakai. Na farko ya zama baka san inda zaka gan shi ba. Na biyu baka san wani zuri'arsa ba. Yanzu mutum ne kila ka cuce shi amma ya mutu. To ai daman da ya mutu duk kayansa sun zama nawa? Magada. To yanzu haƙƙin na magada ne, su zaka zo ka biya. To amma a inda baka san inda zaka same shi ba, baka san inda magadansa suke ba, to a nan ne kake yin sadaka da niyyar Allah ya kai masa lada. Amma duk ranar da ka ga wani nasa ko ka gan shi, to sadaka ta tashi, sai ka biya shi, kai ne mai sadaka, shi kuɗinsa ya sani. Wannan shine ka'ida. Na'am. Alaikum assalam. Na haƙoƙin mutane. Dan uwa yana magana akan haƙoƙin wanda ba musulmi ba. Na gyara masa kalmar ne, shi ba haka ya ce ba, ta yi ƙabila. To idan Bahaushe ya ce ƙabila, shi yana nufin wanda ba musulmi ba, tare da cewa shi ma Bahaushen ƙabilan ne. To amma kowace ƙabila akwai sunan da take gaya wa wanda ba ita ba kuma wanda ba musulmi ba. Yanzu kaga iyayenmu Fulani idan suka ce kaɗo, ba ba Fulatani ba kuma ba musulmi ba. Iyayenmu bare-bari idan suka ce kirdi ko afuno, to wanda ba musulmi ba kuma ba barbare ba. To haka Bahaushe idan ya ce ƙabila yana nufin wanda ba Bahaushe ba, wani lokaci ma wanda ba musulmi ba. To amma dai ni na fahimci me yake so ya ce, wanda ba musulmi ba. Maganar haƙƙi tsakanin mutum da mutum ba maganar musulmi da wanda ba musulmi ba. Ko ba musulmi ba ka zalunta sai Allah ya saka masa. Hadisi kudusi Ubangiji ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci. Ma'ana ni ma da nake ku mallaka ta ne, ba zan zalunce ku ba. To ballantana kai da baka mallaki dan uwanka ba, zaman kansa yake, zaman kanka kake, ka ci haƙƙinsa. Da haka Ubangiji ya sanya zalunci a tsakaninmu ya zama haramun. Kalmar ya ibadi da aka yi amfani da ita a hadisin, kaga ta shafi kowa, duk bawa, ba sai musulmi ba. Da haka ko musulmi ya zalunci kafiri akwai hisabi, ko kafiri ya zalunci musulmi akwai hisabi, ko uba ya zalunci ɗa akwai hisabi, ko ɗa ya zalunci. Manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wallahi sai kun biya masu haƙƙi haƙƙin su. Kai maganar fa ba maganar mutum da mutum ake ba, har dabbobi. Manzo Allah ya ce hatta yuqtas, wallahi sai an yi kisasi min ash-shatil jalfa'a min ash-shatil qarna'a lishatil jalfa. Akuyar da take da ƙaho ta soki mara ƙaho, a lahira sai an rama mata. Kaga dai ƙarshe kenan, ba wai maganar mutum da mutum ake ba. Akuya dan ta ji tana da ƙaho, ɗan uwarta ba ta da ƙaho ta soke ta, Allah sai ya yi hisabi dan cika adalci. Ubangijinka baya zalunci. So da haka dai kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wani hadisi, duk wanda ya san ya cuci wani ya je su warware tun a nan duniya, kafin ranar da babu zinare babu azurfa ta zo, kuma za ta zo. To nan
Yadda ya kawo kuma maganar wani aka zage shi.
Duk ɗaya ne, domin Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimakekeniya akan saɓan Allah da ƙetare iyakar juna. Shi yasa a ƙa'idar musulunci, mutumin da ya taimaka wajen kashe wani ko zagin wani ko da rabin kalma ne, ta daidai suke a wajen Allah ta fuskar zunubi. Kuma in an tashi yin hukunci a duniya haɗa su ake. Yanzu misali, mutum ne ka gan shi ya taho a guje yana haki, sai shiga nan ya ɓuya, sai ka ga wani ya zo ya biyo shi da madoki, sai kai masa sigina ka nuna ga inda wancan ya ɓuya. To yanzu har da kai a kisa in ya kashe shi, har da kai a duka in ya doke shi. Kuma a dokance ma a musulunci, a duniyance, inda a ce da ya dake shi sai ya kashe shi, Idan aka zo bincike da suwa da suwa har da kai wanda ka taimaka. Manzo Allah san sanar ce wanda ya taimaka a wajen kashe wani ko da rabin kalma, kamar ka ce kash, kaga baka ce kashe shi ba, bata cika ba, kash, to har da kai a ciki. Da haka sau da dama abin da yake faruwa a social media, ka kawo labarin wani, mutane su ta zagin sa, ka taimaka har da kai. Ai a ka'idar doka ma kai za a fara kama. Eh, kai ne farko. Manzo Allah dan ya nuna mana haka ya ce duk wanda ya kisan kai a duniya yau sai an ɗora wa ƙabila ɗan Annabi Adamu zunubi. Saboda me? Shi ya fara, shi ya nuna. To wannan ita ce ka'idar Allah. Mun fahimci wannan ba sosai. Eh, masa. A wannan lusaranci ne irin namu na Hausawa. Kamar yanzu misali, kaga wajibi ne duk wanda ya sha wutan NEPA ya biya, kuma a lahira za a yi hisabi. Ka sha wutan NEPA ta ɓarauniyar hanya ko ka sha musu wuta ka ƙi biya, daidai yake da ka je mutum yana sai da kayansa ka ɗiba masa ka ci, saboda abu ne na siyarwa. Ka fahimta? To amma kuma NEPA ba su baka wuta ba kuma kai ka biya kuɗi, wannan shi kuma me? Lusaranci ne. Su ma su karɓan maka kuɗin alhalin ba su baka wutar ba, shi ma cuta ce. Yadda ba a yadda ka cuce su ba, su ma ba a yadda su cuce ka ba. Ka'idar musulunci, la tazlimuna wa la tuzlamu, kar ku zalunta, kar a zalunce ku. Haka musulunci ya ce. Wa alaikum assalam. Na farko, duk abin da baka buƙatar ka yi shi a gaban mutane, kar ka yi shi a gaban mutane. Akwai ayyukan alkhairin da bamu da buƙatar sai mun fito da su fili an yi su. Fito da su fili ɗin na farko ba umarnin shari'a ba ne. Sannan na biyu kuma ba wa shaiɗan dama ne ya ɓata mana aiki, domin ta nan yake samun damar ya shigo mana da riya. Shi yasa zaka ga galibin ayyukan alkhairi, musamman wanda ba na farilla ba, ɓoye su ake yi. Sallar farilla ita ake so a yi ne, a yi a fili a jam'i. Amma sallar nafila a ina aka fi so a yi ta? A cikin gida a ɓoye. Sadaka in ba ta zakka ba, me aka fi so a yi ta? A ɓoye. Manzo Allah ya faɗa cikin mutum bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi, sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da ya tashi yin sadaka sai yi ta a ɓoye, kaiwa matuƙar wajen ɓoyewar har sai da ya kai kamar hannun hagu ma bata san me dama ta bayar ba. Wannan mubalaga ce. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su suke taimaka mana wajen ikhlasi. Zikiri da za ka yi ba ka da buƙatar sai ka ɗaga murya da zikiri, dan ba mutane kake ba, wa kake wa? Allah. Ubangiji ta yi ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, a wata ayar ya ce wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Da haka zikiri ana so a ɓoye shi saboda Allah kake wa, shi kuma Allah yana jin ka, baya buƙatar sai ka ɗaga masa murya. To yin wannan duk yana taimakawa wajen me? Ikhlasi. To amma lokacin da kake yin abu kuma sai ka ji shedan duk da haka yana ƙoƙarin ya sa maka wani abu a rai, to a'udhu billahi ake yi, kai ta isti'aza sai Allah ya koran maka shi. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Da ka ji shedan yana ƙoƙarin ya fusgi zuciyarka zuwa ga wani abu na daban, to sai kai ta a'udhu billahi, Allah zai tsare ka. To wannan ɓangaren in muka ɗauki ɗaya a nan muka ɗauki ɗaya a baya, kila sai mu tsaya haka ko? Bismillah. To ɗan uwa yana magana akan tawassuli. Tawassuli shine kamun kafa zuwa ga Allah dan ya biya maka buƙatarka. Yace da wani ayyuka ake tawassuli? Tawassuli iri uku ne.
Akwai tawassuli da sunayen Allah kai tsaye. Baya daga cikin ladabin addu'a ma kawai ka ce Allah ban kaza, a sai ka yi ne tawassuli, ka yi sharar fage, kai wa Allah yabo, kai masa kirari, kai wa annabinsa salati, sai ka faɗi buƙatarka. To wannan yabon da za ka yi wa Allah da salatin da za ka yi wa annabi duk ababin tawassuli suke. Shi yasa idan muka koma addu'o'in Alƙur'ani, ko kafin haka Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su, ma'ana ku yi tawassuli da su. To sai mu koma addu'o'in Qur'ani da addu'o'in da aka samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ko dai Allahumma ko Rabbana ko Rabbi. Duk wannan Rabbu ɗin ko Allahumma tawassuli ne. In Allahumma ne bil uluhiyya, in Rabbu ne bil rububiyya, ma'ana kana kama kafa da Allah, ka ne masa magiya da sunansa na Rabbu, an gane ko, da rububiyarsa, kana kama kafa ga Allah, kana tawassuli da sunansa na Allahu, shine Allahumma. Wannan nau'i ɗaya na tawassuli kenan. Nau'i na biyu shine tawassuli da addu'ar wani mutum na gari. Duk mutumin da ake kyautata masa zato, zaka iya cewa wane yin addu'a. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna zuwa wajen Annabi ya musu addu'a. Shine Allah yake walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ko zunubi sai da za su roƙi gafara, su zo wajenka su roƙi gafara Allah, kai ma ka roƙa musu gafara Allah, to Allah zai karɓa. Kaga cewa kai ma ka roƙa musu shine min babi at-tawassul bi da'wati rajulin salih, tawassuli da addu'ar mutum nagari. To sannan tawassuli na uku shine tawassuli da aiki nagari naka kanka. An gane ko? Wani abu da kake da shi tsakaninka da Allah na ayyukan alkhairi da kake kila ma ba wanda ya sani, ka shiga wata matsala sai ka ce Allah dan kaza kaza ɗin nan da nake ma Allah ka biya min bukatata. Hujja akan wannan hadisin ashabul gari, wasu mutum guda uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su cikin Bukhari da Muslim, sun yi tafiya cikin daji suka shiga wani kogo lokacin da hadari ya taso, sai dutse ya zo ya rufe ƙofar kogon, dutsen da dukkansu ba za su iya buɗe shi ba, ba za su iya ture shi ba. Dama Allah yana so ya gwada su ne, kuma ana so a aje mana darasi mu kuma 'yan baya. To su da kansu sai suka ce to kun ga wannan dutsen da ya zo ya rufe ƙofar wannan kogon ba za mu iya ture shi ba, ya fi ƙarfin mu, kuma ba wanda zai san muna cikin nan bare a zo a taimake mu, sai dai mu mutu. Da haka yanzu ba mu da wata dabara sai dai mu roƙi Allah, mu masa magiya da ayyukan kirkin da kowa ya san yana yi tsakaninsa da Allah, dan Allah ya fitar da mu. To kowannen su sai ya tawassuli da ayyukansa na alkhairi wanda babu lokacin da za mu karanto. To da haka ana so duk wani mutumin kirki ya zama yana da wani wuƙar gindi wanda magabata suke kiranta da khabi'atul khair. Khabi'atul khair ya zama kana da wani aikin alherin da kake da duk duniya ba wanda ya sani daga kai sai Allah. Shi amfanin wannan, in ka shiga wata matsala in ka ce ya Allah dan kazan da sirrin da ke tsakanina da kai na kaza, to a nan zaka ga mamaki. Magabata in kana karanta tarihinsu zaka ga suna da irin wannan. Wani ma ranar da ake sanin wannan abin nasa na alkhairi a ranar yake roƙon Allah ya kashe shi. Akwai mutum da Imam Ahmad yake ba da labarinsa, a Shamsuddin Zahabi ya ba da labarinsa a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala. Wani bawan Allah ne, bawa ne amma, to amma yana da khabi'atul khairi. Shi bawa ne, yana da ubangida mai masa wanda yake mallakarsa, yana bauta a ƙarƙashinsa. To wata rana a garinsu sai aka yi fari, ma'ana aka rasa ruwa. Mutane suka fito suka wuni suna addu'ar ruwa, ba a samu ruwan ba. To in ban manta ba, Imamu Ahmad ko wani ya je garin a ranar, ya ga abin da ake ciki, ya ji labari. Yana kwance a masallaci cikin dare, bayan duk an gama addu'ar ruwa, kowa ya tafi gida, ba a yi ruwan ba. Kawai sai ji wani mutum ya zo ya buɗe ƙofar masallaci ya shigo. Da ya shigo sai ya sallah raka'a biyu. Shi bai san da wani a masallaci ba, ya ɗauka kawai ba kowa a masallaci, masallacin babu fitila. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka ba su ruwan mana. Kan ya fita kawai sai gari sai ruwa sha. To shi Imamu Ahmad ko dai wani daga cikin magabata ya gan shi, sai ya bi shi sanda sanda sanda, ya ga gidan da ya koma. Da gari ya waye sai ya zo wannan gidan, ya yi sallama.
Ya dawo ya kwanta a masallaci. Da gari ya sai je sai sallama a gidan nan, sai ce da Allah wani mutum yake nema a gidan nan. Sai mai gidan ya fito, sai ce a haka sai bawan ne ya fito, sai ce wannan ne. Sai ce lafiya? Ce ni bawa ne, ga me ni nan, me kake zo nema? Sai ya ja shi gefe ya ce jiya da daddare kaji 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 abin da ya faru, kuma na biyo sawu na ga gidan nan ka shiga, kuma na tabbatar kai ne. A nan take mutumin ya juya ya ɗaga hannu ya ce ya ma abocin sirri, sirri fa ya bayyana. Da haka ya Allah ka raba ni da wannan duniya. Take yake a gabana mutumin ya faɗi ya mutu. Irin abin da ya faru da Uwaisul Qarni, wanda mun san tarihin waye Uwaisu, wani mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsa cewa mutumin kirki ne, yana cikin wanda in suka yi addu'a Allah yana karɓa. Ya yi zamani da Annabi amma bai taɓa zuwa ya ga Annabi ba, amma Allah ya bawa Annabi labarinsa. Shi a ƙasar Yaman yake, yana da mahaifiya, mahaifiyarsa shi kaɗai ta haifa, kuma ta tsufa tukub, ba ta iya komai, shi yake mata komai, shi yake mata wanka, shi yake mata tsarki, shi yake mata komai. Wannan hidimar da yake wa mahaifiyarsa ita ta hana shi ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ya bawa Annabi labarinsa, yana nan mutumin kirki ne, yana cikin ƴan gata na, in ya roƙi komai ina bashi. Manzo Allah da zai bar duniya ya ɗauki rigarsa ya ba Sayyidina Umar, ya ce wannan mutumin zai zo, idan ya zo kuka haɗu ga kamanninsa da komai, ka bashi ka ce ina gaishe shi, kar ka bari ku rabu bai maka addu'a ba, dan yana cikin wanda in suka ce Allah yi take yake yi. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, alhazan Yaman aka zo aikin haji, alhazan Yaman suka zo, Sayyidina Umar ya ce a je a nemo masa wani mutum mai suna kaza kaza. Duk aka tambayi alhazan Yaman suka ce babu mai wannan suna. Sai can suka ce a akwai wani mutum wanda muka taho da shi kamar mahaukaci mahaukaci, bawa ne ya wa mutane kiwo. Kun san su mutane wanda suke kiwo duk inda za su tafi suna tafiya da dabbobinsu. To idan za su je aikin haji sukan ɗauki mai musu kiwo, shi ba aikin hajjin ne ya kawo shi ba, su suna can suna aikin haji, shi kuma yana kula musu da dabbobi. To haka shi ta kawo shi Maka, ba aikin haji ya zo ba. Sai na Umar ya ce a je a zo da shi. Da aka zo da shi, da Umar ya gan shi sai ya tabbatar shi ne. Ya ce ya sunan ka? Ya faɗi sunan, sunan ya daidai da yadda Annabi ya faɗa. Ɗan wata ƙabila ce? Ya faɗi ƙabila, ya daidai da yadda Annabi ya faɗa. To dama manzo Allah ya ce wa Umar ya buɗe rigarsa baya, zaka ga shatin tabo na ya taɓa yin cutar albaras, wani irin ƙuraje ne da mutane suke fara yi in kuturta za ta kama su. Yace ya taɓa yin wannan ciwon amma ya warke, sai daidai da faɗin kwabo ne kawai bai ƙarasa warkewa ba. To ya buɗe rigarsa in kaga shine shine. Ya buɗe ya gani. To sai Sayyidina Umar ya ce Annabi ya ce in gaishe ka, ga riga, ya ce in baka, ya ce kuma ya ce kai min addu'a. Ya ce ni zan maka addu'a, kai sahabin Annabi, kai kaza kai kaza, ya tabbata falalolin Sayyidina Umar. Umar ya ce duk da haka na yadda, amma Annabi ya ce ka in bari mu rabu sai kai min addu'a. Uwaisu yawa Sayyidina Umar addu'a, amma tun daga nan da Uwaisu ya tafi ba a sake ganin sa ba. Tun daga nan a nan tarihinsa ya ƙare. Malamai suka ce saboda kar a fitine shi a addininsa, mutane su mai da shi wani abu, ya shiga daji ya ci gaba da rayuwarsa, a can ya mutu, ko gawarsa ba a gani ba. To mahallin shahid a kissar Uwaisu, me ya jawo Uwaisu wannan darajar? Biyayyar mahaifiya, bin iyaye. To idan mutum yana bin iyayensa yana kyautata musu, wannan dama ce ta in ya shiga wata matsala ya roƙi Allah da wannan, Allah zai biya masa. Wannan yana daga cikin at-tawassul bil amali salih, kamun kafa zuwa ga Allah da aiki na ƙwarai. To kaga wannan yake nuna mana dole ne mu zama mutanen ƙwarai, dole ne mu tanadi wani aikin kirki dan in mun shiga matsala ko ba komai mu roƙi Allah da wannan yayi ya yaye mana. To amma yanzu zaka ga duk waɗannan nau'uka na tawassuli wanda shari'a ta nuna, mutane ba shi ya dame su ba. Ya fi son kawai in ya shiga matsala ya ce dan shehuwa ne. Ina ruwanka da shehuwa ne? Abin da nake nufi ruwanka da shi, aikinsa daban naka daban. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Baya daga cikin koyarwar Annabi in za ka yi addu'a ka ce dan wani. Annabi bai koyar da wannan ba. Ba a ji sahabbai suna cewa Allah kai mana dan Annabi ba. Wannan baya daga cikin, ba inda wani sahabi ya taɓa faɗa wannan, don annabin bai koyar da su wannan ba. Abin da ya koyar da su su ne waɗancan abubuwa da muka kawo da dalilansu a Ƙur'anance da kuma a hadisance. Allah ya sa mu gane. Kuma duk lokacin da mutane suka koma fakewa da nagartar wasu, su suka ƙi zama nagari, to ai kuma an lalace.
Yanzu kai an ce Uwaisu saboda biyayya ga iyayensa ya zama kaza, kai sai ka ƙi bin iyayenka, sai ka ce dan Uwaisu. Shi ma Uwaisu biyayya iyaye ce ta bashi. Kai ma in kai a yau Allah zai baka. Domin duk iyaye Allah ya umarni a bi su, a kyautata musu, a girmama su. To kamar yadda na yi alƙawari, tambaya ta ƙarshe daga baya in akwai mai ita, in kuma babu shi kenan. Wa alaikum salam.
Akan dangane da sadaka.
Na'am.
Idan mutum misali ya yi sadaka irin kamar aka yi sadaka, sai aka kamar abokanan da aka same shi, sai aka zo wajen majalisa aka dinga yaba mai, aka sai ya ji daɗi a kotun wannan sadaka.
In dai asali ba dan a yaba masa yayi ba, wannan yaban da aka yi masa ya ji daɗi ba zai cutar da shi da komai ba, kuma wannan ba riya ba ce. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Zar, ya ce ya ma'aikin Allah, sau da dama mukan yi aikin alheri ba ma san a sani, ba ma san a gani, amma kuma daga baya sai Allah ya bayyana a sani a gani, kuma sai mutane su zo suna yaban mu, kuma sai mu ji daɗi. Wannan ma riya ne? Sai annabi ya ce a'a, tilka ajilu bushral mu'min, wannan somin taɓin ladan mumini ne na lahira, Allah yake dan baka taɗi kafin ka je can ka samu. Domin ka san ana girki, girki yana ƙanshi, akwai abin da ake sa ta ɓakala shi, taɓin gishiri, da wannan irin taɓin gishiri ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi ikhlasi. In dai mun yi abu dan Allah, daman alƙawarin Allah ne, ko me kake sai an sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai shiga cikin ƙasa, cikin dutsen, dutse ya tsage ya shiga ciki, dutsen ya rufe, ya aikata sharri, wata rana sai Allah ya fito da sharrin, sai an gani, ko yana da rai ko bayan mutuwarsa. Haka nan da za ka ɓuya ka shiga cikin ƙasa, dutse ya tsage, ka ɓuya ka aikata alkhairi, wata rana sai an gani. Shine Zuhair ibn Abi Sulma ya ce wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa ala an-nasi tu'lan. Duk abin da kake a duniya, ko ba daɗe ko ba jima, sai ya fito, ko na alkhairi ko kishiyarsa. To abin da ake so kai dai, duk abin da za ka yi kai dan Allah, in ya fito kana da rai, wannan ba zai ɓata maka ikhlasin ka ba. In ka sai ma da ka mutu sannan Allah ya nuna, wannan kuma wani abu ne daban, ka bar yan baya da labari, kai ku kayi tafiyarka. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, malam Allah saka alkhairi. Muna godiya mara adadi ga malam duk da halin da yake ciki na an mashi rashi, amma dai ya girmama mu ya zo ya gabatar mana da wannan sako. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ta'ala ya sa ƙarshen sai farkon rayuwarsa kyau. Abu na biyu, ‘yan uwa, duba da lokaci ya tafi, zan ɗan mana faɗakarwa biyu. Wato ta farko shine mu mai ƙoƙari mu zama mutanen kirki, riba ne akan mu duniyar mu da lahirar mu. Mu muka fi kowa cin riba. Mun dai ji malam yadda buga misalai duniyar da lahirar yadda za ta yi kyau. Abu na biyu, mai ƙoƙari mu da muke da iyaye, to mu lallaɓa su, mu musu biyayya, mu yi musu aikin alkhairi tun suna raye don su ribaci wannan tarbiyyar da suka yi mana. Mun ji yadda malam ya faɗi ribar da iyaye za su samu in 'ya'yansu suka zama mutanen ƙwarai. Mun ji kuma asarar da za su yi in suka yi sakaci wajen tarbiyya, 'ya'yan suka lalace. To kai da Allah ya taimake ka kake kan tafarki, to kai ƙoƙari ka tsayu akan haka don mahaifanka samu wannan riba. To kai ma riba sai ta dawo kanka. Da wuya ka zama mutumin kirki Allah kuma ya lalata bayanka. Da wuya inda ka zo mutumin ƙwarai, ka zo mutumin kirki, to Allah zai taimake ka, kai ma bayan ka sai ta zama kyakkyawa. Allah Ubangiji kai mana kyakkyawa duniyar mu da lahiran. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, da malam ya gabatar da wannan lacca, wato sai na ga munasabar lakcar da lakcar da malam ya zo ya yi ta farko, malam ya manta ma shi ƙarshen ta, wadda lallai tana da alaƙa da wannan abubuwan duk da malam ya faɗa mana, wanda Allah da za mu zaƙulo ta a rumbunmu na ajiya, sai mu ɗora ta akan group ɗin a masallaci don mutane su amfana da ita insha Allah ta'ala. Wancan lakca malam ya yi gaya mana sharuɗa guda biyar da suke jawo a karɓa aiki. To kaga yanzu ko malam aikin kawai ya gaya mana, to sai mu yi waiwaye sharuɗan da za su jawo in mun yi aikin Allah ya karɓa mana. Shine taken lakca malam na wancan karo, Ina jin insha Allah ina nan da ita, kuma zan zaƙulo ta, sai mu sake ɗora ta don mutane su amfana. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Ku da kuka zo kuka daure kuka halarci wannan tunatarwa, Ubangiji Allah ya amfane mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum. Ina ga tunda mun ja.